Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 13 ga Ramadan, hijira 1444. Sun ɗauke ta ko?
Muje fa muna muje kawai muna.
A hijira 1444, wanda yau kuma huɗu kenan, ina ga huɗu ne ko? 4, 2023, a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na takwas a nan cikin garin Gombe, a anguwar Jauro Abare Jauro Kuna, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Allah ya ji kan wanda ya assasa ta, a Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan malaminsa, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza. A sauran shugabanni muna roƙon Allah ya musu jagora. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, shugabanta a ƙasa, da masu taimaka masa a dukkan mataki na ƙasa. Shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da ya turo mu wakilci a madadinsa, da sauran malaman da suke wannan aiki wurare daban-daban, Allah ya dafa musu. Sauran bayan Allah da suke zuwa nan don sauraro da ba da gudunmawa, muna roƙonka Allah ka taimake su, Allah ka sanya albarka a cikin zuri'arsu, da mu da su duka Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Muna nan a cikin Suratu Zukhruf, mun ajiye kan aya ta 42, za mu ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Na'am. Bayan Allah ya yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cewa idan Allah ɗin ya ga dama zai tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kare rayuwarsa, amma zai yi azaba ta ramuwa ga waɗanda suke kafirai, ko kuma Allah ya ga dama ya nuna masa abin da ya yi alkawari, waton ya gani ido da ido na halakar da kafirai, kamar yadda ya faru din, Allah ya halakar da waɗannan kafirai a Badar. To shine sai Allah ya dawo yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa fastamsik billadhi uhiya ilayk, kai riko da abun nan da aka yi wahayi zuwa gare ka, shine Alqur'ani. Kun ga anan ba a ce masa ittabi ma uhiya ilayka ba kamar yadda aka faɗa a wani waje, kuma ba a ce masa utlu ma uhiya ilayka ba kamar yadda aka faɗa a wani waje. A wani wajen Allah ya ce masa ka bi abun da na yi maka wahayi, a wani wajen Allah ya ce karanta abun da na maka wahayi. Amma nan sai ya ce masa fastamsik billadhi uhiya ilayka, Kai riko da wannan abun da aka yi maka wahayi. Me yasa nan ya zama haka? Saboda kamar yadda muka faɗa a farkon wannan sura, shi Qur'ani yana da rabtu, ma'ana akwai ɗauri tsakanin ayan farkon sura da tsakiyar sura da ƙarshen sura. Ai a baya kaɗan nan ba nisa Allah ya ce am atainahum kitaban fahum bihi mustamsikuna, ko ba ko wannan aya ba? Kaga baya kaɗan aka bar am atainahum kitaban Allah min qablihi fahum bihi mustamsikuna. Kaga shin da shi suke riko? To kaga wannan fahum bihi mustamsikuna an kawo shi me? To tunda su ba su da kitabun, to shine sai Allah ya sake dawo da magana, a'a fastamsik billazi uhiya ilayka, kai din kai riko da abun da aka yi maka wahayi da shi, dan kai ne kake da abun da aka maka wahayi da shi, amma su ba su da shi. Shi yasa nan ya zama fastamsik billazi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim, kuma kai kana kan hanya madaidaiciya. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan hanya madaidaiciya. Me yasa? Saboda Allah ya ce masa ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wato shi manzon Allah yana kira ne zuwa ga hanya madaidaiciya, saboda shi din Allah ya dora shi akan hanya madaidaiciya. Ma'ana kai kuma in kana so ka zama ka bi manzon Allah din, shi yasa tun a sallah kullum kake addu'a ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Saboda idan mutum ya samu zama a hanya madaidaiciya shikenan ya jefa ya tabe. Allah ka dora mu akan daidai. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik. Shi wannan alqur'ani ɗaukaka ne a wurinka, wa liqaumika kuma ɗaukaka ne a wurin mutanenka. Wannan shine fassarar da malamai suka fi. Ana wata fassara amma wannan fassarar tafi cewa alqur'ani ɗaukaka ne gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zama Allah ya ajiye duk littattafai ya turo sauran manzanni, amma kai aka baka alqur'ani, wannan ɗaukaka ne. Abin da yake tabbatar mana da wannan fassaran kuma shine Allah ya ce walaqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Allah ya ce tabbas na saukar muku da wani littafi, sai Allah ya ce fihi dhikrukum, ma'ana fihi sharafukum. A cikin ku, a cikin sa akwai girma da daraja da mutuncin ku da daukakar ku. Kenan kaga wa innahu ladhikrun laka, barka fasara cewa wa'azi ne gare ka da ko mutanenka. Ana fasarawa da haka, amma dai ana nufin girma ne a gare ka kuma girma ne ga mutanenka. Ma'ana alqur'anin nan ya zama girma ga mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? An saukar da qur'anin nan da larabci. Yanzu Najeriya, inda gwamnatin Najeriya da majalisa da waye ana yi da Hausa, da ma da bai fi sauƙi ba, da bai fi daɗi ba, da bai fi ‘yanci ba. Allah ya ji kan Abacha, littattafai da yawa ya fara mai da su da Hausa lokacinsa. An gama da firamare har jiniya an gama, wani waye wani waye duk an yi su da Hausa. Malam, ina tabbatar maka da cewa karatun da ake zuwa a maka da wani yare ka ta da kuwa, inda yaren da za a maka wani karatu in zai na awa 10, inda yaren da ya sani ne awa 2 ya ishe shi karatu zai gane kuma. Saboda ai shi fara gane yare shine fara gane karatu. Ko mutane ka zauna sun kasan yaren su ka gama da su. Man Arafa lugata qaumin salima min makrihim. Wanda ya san yaren mutane ya kubuta daga makircin su. Yanzu abu da yawa da ka sani inda za a koya ma shi da Hausa amma bayani, Allah zaka gane da wuri. To amma sai a zo a ta dirkaniya, a ta rikici, a shiga yaren sai ka shiga dictionary, wani abun an faɗa, wani abun sai an yi kaza, malamin ma bai gane ba, kai ma baka gane ba, ya ce shi ma haka ka koya mar, kuma haka zai baka, kuma dole ka da masa da shi haka. Ko ba haka wani kata mai malamin bai da Hausa ya ce shi ma bai san abun da Hausa ba. Ya kamata wanda ya gane abu kuma ya faɗe shi da Hausa. Yanzu wani ya kamata wani yana fassara Qur'ani ya zo ya ce kai jama'a ni ban gane wajen nan da Hausa ba. To da sai ya je waɗanda suka gane wajen da Hausa sai ya gaya mar kafin ya fassara wa mutane. Ko ba haka ba? To ashe duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya ma suna amfani da yaren su ne. Japan, China, waye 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 duk suna amfani da yaren su ne. Amma mu an kakama mana damuwa, an zo ana ta kokuwa ana shan wahala. Allah ya sauke, Allah ya sa mu gane wata rana mu samu yanci mu ma. To wannan kenan. Abu na biyu, wa innahu la dhikrun laka. Qur'ani daukakan ka ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani daukakan mutanen ka ne, ba ana nufin iya mutanen da manzon Allah ya rayu da su ba, har mu ɗin nan duka.
Jama'a, duk wanda Allah ya bashi a Qur'ani ya bashi ɗaukaka. In gane ko yayi kuɗi ko bai yi kuɗi ba, ko an san shi ko ba a san shi ba, ha, ko yaye ne, in Allah ya ba mutum Alqur'ani ɗaukaka ta kare. Yasa wata riwaya ta ce wanda Allah ya bashi Alqur'ani sai ya ga wani Allah ya bashi abun duniya, mulki ne, sarauta ne, kuɗi ne, manyan motoci ne, gidaje ne, gonakai ne, sai ya ce kash, ina da ni nake da wannan. Faqad azzama sagiran wa saggara azima. Ya mai da ƙarami babba, ya mai da babba ƙarami. Dan wanda Allah ya bashi Qur'ani ya gama masa komai. Ya sharafu ne Alqur'ani. A nan duniya babu wani sama da wanda ya karanta Qur'ani ko khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. A lahira kuma ba wanda zai kai makarancin Alqur'ani. Iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya. Karanta ka hau beni kamar yadda kake karantawa a duniya. Jama'a, alaramma lokacin da yake hadda, in ya bi tsarin da malamai suka ce a yi hadda, sau nawa zai maimaita? Malamai suka ce in za ka yi haddan Ƙur'ani, in ka samu shafi mai ayoyi guda 9, sai suka ce ga yadda ake haddar. Suka ce ka ɗauki ayar farko, kana kallon Ƙur'anin, kana tuna ya bakin malaminka ya yi karanta lokacin da malaminka yake koya ma. Domin shi Ƙur'ani ba wanda ya isa ya koye shi ba da mushafaha ba. Komin iya larabcinka, komin fahimtanka, ko kai waye ne, wallahi ba ka isa ka iya Ƙur'ani ba mushafaha ba. Ma'anan mushafaha shine sai na je wajen malami ya karanta, ina kallon ya bakin sa yi. Na je na haddace, na zo gaban malamin na sake karantawa, yana gani ya gyara mu. An gani? Yanzu na zo na ce fabi ayi ala'i rabbikuma tukadziban, ba a ganin baki na sai a ɗauka da dai ne, amma na ce fa fa mari ne, babu shi a larabci kuma. An gane ko? Kenan sai da mushafaha, saboda ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama basira, amma sai da mala'ika Jibril ya koya ma. Yana bi ma aka ce kar kai haka, ba za ka gane ba, ka bari sai an gama sai ka yi. Ashe kaga ba wanda ya sai koyi Qur'ani ba tare da miwa, ba tare da mushafaha ba. To idan mutum ya koya, in ya zo ya sa aya ɗaya a gaba, malamai suka ce sai ya karanta ta yana kallo sau 15. Kana kallo, kana karantawa, kana tuna ya malam ya karanta sau 15. Aya ɗaya fa. Mu ɗauka wal asr. Na tuna na fidda ainun yadda ya kamata, na sakana lamun iyayen da ya kamata, na fidda ita mafitarta, sadun na fitar da shi a mafitarsa da kaurinsa, sannan na samu alwaqafu ala sakinain, shine as-sukuni ala sadi was sukuni ala ra, kuma dukkan su na musu sukuni, sannan na tabbatar da ra al-mufakkama, na yi komi. To sai in saki bayan na yi ina kallo sau 15, sai in rufe Qur'ani, sai in sake wal asr in yi sau 15. Yanzu na iya kenan ko? To sai in wuce innal insana lafi khusr, in yi sau 15 ina kallo, ina tuna ya malam ya koya mu, sai in rufe in innal insana lafi khusr sau 15. To sai in rufe Qur'ani kuma, sai in sake buɗe Qur'ani kai in yi illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr sau 15 ina kallo, in sake rufewa sau 15. To abin da zan yi yanzu, na samu ayoyi guda uku kenan. Yanzu kuma sai in rufe Qur'ani, sai in ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, da ka sau 15. Mana yanzu na hada kenan, shine tariqul jam'i tasalsuli. Yanzu na gama wannan, to yanzu na yi geji na farko, na ajiye ayoyi guda uku suna kaina. To sai in shiga aya ta gaba ta huɗu, in yi sau 15 ina kallo, in yi 15 da hadda. Aya ta huɗu haka, aya ta biyar haka. Idan na gama su, su ma sai in yi wannan. Yanzu ina da tsani tsakanin aya 1, 2, 3 farko da na ajiye da aya ta huɗu da ta biyar da ta shida, akwai gada. To sau da dama idan mutum yana yin haddan Qur'ani zai iya zuwa in ya zo wannan gadan sai ya manta abin da ke gaba. Mafi rinjayen sabbin ɗalibai matsalan da suke samu da suratul Baqara kenan. Ita Baqara ba wuya ne da ita ba, amma yawa ne da ita. Shi yasa mutum sai ya zo ƙarshen wani shafi, madadin ya juya shafi sai ya dira farkon wani shafi na can gaba, sai karatun ya daddame mar, yayi yayi ba inda zai je, saboda ya bar wajen da ya kama, bai kama hanya ba. Na fata kun gane.
To idan yanzu na samu aya uku a can, na samu aya uku a nan, amma akwai wani kwalbet da zan masa gada, to sai in je in koro in yi aya ta ɗaya, aya ta biyu, aya ta uku. Idan na zo wajen da na yi ɗori na biyu sai na carke, na gagara tuna gaba. To yanzu abin da za a yi, ba batun aya huɗu, biyar ɗin shidan gaba ake magana ba, ba batun aya ɗaya, biyu, uku ake magana ba, yanzu ana maganan gadar da za a yi ne. Sai in dawo in jona aya ta uku da aya ta huɗu. An gane? Domin aya ta uku shine ƙarshen zango na na farko, aya ta huɗu shine farkon zango na na biyu. Sai in haɗa su in yi sau 15 ina kallo, sai in yi sau 15 ina mai a haddace. To in na biyo kwalbet ya yi kyawu, ya ji rodi, ya ji siminti, ya ji komi, ba wani ruwan da ya sai rushe shi, sai ka wuce. To haka za ka je aya ta tara, in ka gama kai wannan haddar, ko daga bacci ka tashi in Allah ya yarda za ka yi. Ka gane ko? Yawa, duk da cewa mafi rinjaye in an zo gaban malami hadda tana samun tasgaro. Idan kana da ƙarfin hadda 100%, to da ka zo gaban malami tana iya komawa 80%. Wani lokacin zaka ji numfashinka na ma tauri, wani lokacin zaka ji kaza, amma dai in ka yi wannan za ta zo. To kaga haka ake mai yanzu wanda ya haddan Qur'ani yayi wancan sau 15, ya maimaita sau 15, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ya haddace Qur'ani, kullun yana tilawa, yana yi a sallah, ranan tashin alkiyama sai a sai da shi gaban Allah a ce ikra, karanta, sai ya kama karantawa. Duk karatun da ya maimaita a duniya wallahi sai ya sake yin su. Duk aya ɗaya da ya karanta beni ɗaya, aya biyu beni biyu, aya uku beni uku, ta ya gama karanta kaf, ce to shine ƙarshen karanta Qur'anin da kai a duniya, ƙarshen masaukinka kenan. Dan mahaddacin Qur'ani sai zai murna a ce a da sauran aiki zo nan, ai bayan na haddan kai ma ba kai sallah ba, ba kai azumi ba, ba kai sauran ayyukan da mutane suke ba, kai sadaka, kai kaza, ai akwai wani abun daban ai. Waliman kafa maqama rabbih jannatan, ai aljanna biyu zaka samu ai, ga waccan ga wancan. Haka ne ko? Ashe karatun Qur'ani babban abu ne jama'a. To shine kaga wannan ɗaukaka ne, wannan daraja ne Allah ya sanya mutum cikin makarantar Alqur'ani. Shi yasa idan mutane suka riƙe Alqur'ani to Allah zai rufa musu asiri, Allah zai taimake su, Allah zai daga darajar su, Allah zai karrama su. A duniyance ma tukunna in kaga mutane suna son mai karatun Alqur'ani, suna karrama shi, suna daraja shi, suna mutunta shi, suna ganin kimarsa. Kai ko addu'a mutum sai ya ga makarantun Qur'ani ce da Allah a zinga samu a cikin addu'a, saboda yana zaton tun da bakinsa kullun yana tare da maganan Allah, la'alla in ya roki Allah din Allah zai karɓa. An gane ko? Kenan kada kowa yayi wasa da karanta Alqur'ani gurgurdan abin da zai iya, amma fa sai ka karanta shi yanda Allah ya ce a karanta shi. Dan malamai sun ce masu karatun Qur'ani kashi uku ne. Akwai muhsinul ma'jur, wanda zai karanta yana kyautatawa ana bashi lada. Don harafi ɗaya lada 10. Me yasa ake bashi lada 10? Ya je wajen malami ya karanta masa, shi ma ya zo ya karanta, malamin ya ce ka iya, don harafi lada 10. Amma wanda ya je ya rungumo jizu'in kadi da jizu'in amma da jizu'in tabara na Hausa, an rubuta Qur'ani da Hausan boko, ya zo yana ta karanta yana kwabawa, duk harafi ɗaya in ya karanta sai an rubuta masa alhaki. Yana karanta Qur'ani, Qur'ani na la'antansa, dan Qur'ani ba Larabe ba ne, Qur'ani ba Bahaushe ba ne. Iza zaka ji mutum ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shaitani dala shaitani ne, saboda me? Su ba su da bo da za su kira shi mai kauri. Hausa bai da ain, baya bambanta tsakanin alhamza da ain, baya bambanta tsakanin sinun da sadun da sa'un, ba ruwan shi ko duk ɗebowa yake ya watsa. To Qur'ani yana da wannan, shi yasa haramun ne, haramun ne, haramun ne wani ya rubuta Qur'ani da Hausan boko. Duk Qur'anin da kaga wani ya rubuta shi da Hausan boko, haramun, haramun, haramun ya aikata. Wallahi kuma sai ya amsa tambaya a gaban Allah. Dan Qur'ani Allah ya ce balarabe ne, amma yanzu mutane ya su rubuta, wai wani can yana nan ya ƙi abin nan sai ya ɗauki, ai ya iya karanta Hausa, sai ya ɗauki Qur'ani yana karantawa. Daga kaji mutum yana karanta Qur'ani, wallahi in ba a gaban malami yayi ba, ka san cewa wannan da kake kawai yake, bai san ma me yake ba, kuma Allah ba zai bar shi ba. Na biyu shine muqti'un ma'zur, wanda yana kuskure amma Allah zai bashi hanzari. Ya je malami ya koya mar ya kasa, tun yana yaro haka aka koya masa, harcensa ya murde, yayi yayi ya gyara ya kasa. Wannan duk bata wanda ya Allah zai masa afuwa. Isa zaka ga wani harcensa ya ɓaci, an yi an yi, ka ce ba ya ce ra, Yayi ya kasa gyara, Allah ya sani. Allah baya kama mutum da abin da ba zai iya ba. Mun gane ko? Min sharri ya ce min charin. Kaga wani iya abin da zai iya kenan. An ce sha ya ce ca, min sharri. Kaga ba min sharri a Qur'ani, amma akwai min sharri. Yayi yayi ya kasa, wannan Allah ya sani. Yayi yayi, to wannan ban da shi, in ya karanta Allah zai ba shi lada. Akwai kuma wanda yake shi kuma shine na ƙarshen, shine wanda muqti'un ma'zur, duk kuskuren da ya sai Allah ya kama shi ranar kiyama. Dan me? Ya kamata ya je wajen malami bai je ba, zai iya gyarawa ya iya gyara, ya je a koya masa ya iya koya, cewa ai na iya alihun ba'un, bari in hada baki. Sai ka ji wa idza batashtum batashtum kubbazin, ina karanta haka. Kaga wa idza batashtum batashtum jabbarin. Wani ma ya zo yana karanta alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, da yaga alifun da lamun da mimun sai ce alif lam mim tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, saboda yayi masa kama da wancan alif lam mim. Wani an rubuta taha ya ce ɗi ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Wani an rubuta qaf ya ce waf, aka ce aran ma a gyara, ya ce wif, aka ce aran ma ka gyara, ya ce wuf, aka ce aran ma ka gyara, ya ce wanne ne bai ba, fata ko kasara ko dhamma, aka ce duka ba wani ba daidai. Wani ma nun ya ce nan. Kaga duk wa'annan yan dikaki ne. Wani ma a wurin musabaka a duk na mantawa, hamim ayin sa ayin sin qaf, ya ce hamim asaka. Allah kai karanta. Kaga ai ka san malami bai koya wannan ba. To jama'a, in mutum yana so Qur'anin ya zama Qur'anin da gaske ne, yanda Balarabe ya karanta haka zaka karanta, dan shi wanda ya saukar da Qur'anin da Larabci ya saukar da shi. Ba daidai ba ne mutum ya zo yana warkatsa Qur'ani yanda ya dama ya kace kace da shi, ko ba abin da ya dame shi. Wallahi wannan da ya san zunubin da yake ɗauka, Allah da bai fara ba. An gane ko? Idan ba zan iya ba jama'a, izu ɗaya na iya, in ta maimaita izu ɗaya na, ba iya ƙarfi na zan yi ba. Yanzu in na je kasuwa zan yi cefa ne, in wani ya cefa nan 100,000 ne sai na yi na 100,000, in 500 ne dai ba sai na 500 ina ba. To in ka ji mahaddaci yana fesa Qur'ani, ya shiga Bakara ya gama, ya yi Ali Imran ya gama, kai kuma ka gaba za ka yi baɗa ko daga sabbi ka dawo nasi mana, ba iya abin da Allah ya hore ma ba kenan, kai ma ka karanta Qur'ani. Abinda kawai ake guje maka, kar ka zama kana cikin waɗanda ba sa karantawa. Matukar kana cikin masu karantawa, shikenan magana ya kare. In gane? Hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula. Iyayenka ma sun more ranar kiyama, kai mai karanta Qur'ani, balle kai kuma da ka karanta wannan alqur'ani. Isa Allah yakan bawa masu karatun Qur'ani wani irin basira, wani irin basira. A jami'o'i wannan mujarrab ne, an sha gani. Je ka duba duk kwasa-kwasai da suke ba da wahala, to za ka ga wajen 70, sama da 70 waɗanda suke sha lafiya kalau, sai ga duk mahaddatan Ƙur'ani ne. Saboda Ƙur'ani buɗe ƙwaƙwalwa yake, raraka yake, gyaran sauti yake, ganar da mutum yake. Wallahi allimu auladakumul Qur'an wal Qur'anu yu'allimuhum kulla shay. Ku koya wa yaranku karatun Qur'ani, wallahi Qur'ani sai ya koya musu mai. Abinda mai karanta Qur'ani zai gagara ganewa, duk abin da inda ya karanta Qur'ani zai zama yana ganewa. Ku duba a Imamu Shatibi wanda ya rubuta Shatibiya, makaho ne jama'a, makaho tikis, amma basirarre ne na ƙarshe. Baitocin da ya ɗin nan sun fi 1000, makaho ne ya su, amma yanzu da idonka ka fi shekara 5 ka kasa haddace Shatibiya, ma wanda ya rubuta ta kuma makaho ne. Da ya gama rubutawa ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, ya Allah, ina roƙonka a izni mina tasmi'i qawlan wa mif'ala. Allah ka raba ni da na yi wannan abun dan a ji ko a gani a magana na ko a aiki na. Da ya gama sai ya ɗauki littafin ya jefa a kogi, ya ce ya Allah, in dan kai ne kan littafin nan ya halaka, in ba dan kai ne ba littafin nan ya halaka. Wani mai kamun kifi yana tafiya sai ya ga takarda littafi na yawo, sai ya kama ya duba, sai ce wannan diyan da aka Imamu Shatibi ne. Ya zo ya same shi ya ce malam nan ce wani abu a ruwa, ya ce mai katsinta, ce wani littafi ne. Baya kallo ya ce karanta, yana fara karanta bada'tu bi bismillahi fi nazmi awwalan tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila. Sai ga malam yana ta kuka, ma'ana yana farin cikin Allah ya karɓi aikinsa kenan. Ya ce ya Allah, in ba dan kai ne ba Allah ka tafiyar da littafin nan. Ya ga littafin ya dawo. Kuma idan an zo majalisansa za a yi karatu, da ke makaho ne baya kallo, ɗalibai suna zaune, daga ya zo ya zauna sai aji ya ce man ja'a awwalan falyaqra.
Ɗalibin da ya fara zuwa shi zan fara karɓan haddansa. Wannan mu ka'idan da muke kenan a aji, mu anan muka koya. Wata rana wani ɗalibi ya tashi da janaba, sai yana sauri ya zama shi za a fara karɓan haddansa, bai yi wankan janaba ba sai ya taho. Yana zama, malam yana zama, sai ya ce man ja'a saniyan falyaqra. Ɗalibin da ya zo na biyu ya karanta, sai ya saba da al'adansa da yake ta man ja'a awwalan. Wannan ɗalibin ya yi shiru, ɗalibai suka yi shiru, sai wannan ya tuna fa ban yi wankan janaba ba fa, ko Allah ne ya ganar da malam matsalata. Sai ya zare a hankali ya je wankan janaba. Yana dawa kuma sai aka ji malam ya ce man ja'a awwalan falyaqra.
Allahu akbar.
Wannan basira ne. Zai tafi aikin haji, ana tafiya ana tafiya, sai aka zo wata hanya, bishiya ta tare hanyar, sai da ruku'u za a wuce. Aka ce malam nan fa sai mun yi ruku'u. Aka bi aka wuce. Da ya je aikin haji ya ƙara zama ya ƙara karatu a Makka, da ya tahi dawa, da aka zo a hanya ana da aka zo dab da bishiyar sai aka ƙunshi kar a gaya wa malam mu gaya zai yi. Ai yana zuwa wajen sai aka ga ya sun koya ruku'u ya wuce. Ka duba fa. To kaga Qur'ani babban abu ne. Allah Ubangiji ka sa Qur'ani ya cece mu. Allah Ubangiji ya taimake mu. Kenan Qur'ani sharafu ne, Qur'ani daraja ne, Qur'ani ɗaukaka ne, Qur'ani girma ne, Qur'ani mutunci ne. Kai duk duniyan nan ba Qur'ani ba duniya jama'a. Idan aka samu Qur'ani an samu duniyan nan. To shine Allah yake tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik. Wannan alqur'ani ɗaukakan ka ne, wannan alqur'ani ɗaukakan mutanenka ne. Da duk wanda ya riƙe alqur'ani ɗaukakarsa ne. Wa sawfa tus'aluna, amma fa da sannu za a tambaye ku ya kuka wanye da alqur'ani. Kun karanta shi da kyau, kun bi dokokinsa, kun tsare shi, in kun yi wannan shikenan kun tsira. Shi yasa magabata idan mutum ya zo ya haddan Qur'ani a gaban su ya gama hadda, sai su dafa shi su ce ma alimna ahadan afdala minka in amilta bima alimta. Ce duk duniya a yau ba mu san wanda ya fi ka ba in dai ka yi aiki da abin da ka karanta. Wanda ya haddace Qur'ani a yau ɗin nan ko duk duniya ba sama da shi ai, in dai ya yi aiki da abin da ya karanta. In gane? Shi yasa jama'a a daina cuwa-cuwa. Yanzu ga makaranti nan ba iyaka, a ba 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 sai a zo a ce ai yara gaba ɗaya waɗannan mahaddata ne, sai a tara mutane a ce mahaddata ne. Idan ka tarke yaro sura ɗaya bai da ita mai kyau, yana an ji an ce babansa ya haddace Qur'ani, an ce kaza, an ce kaza. Jama'a haka ake hadda? Na karanta na iya, zan yi laushi daban, na haddace daban. Da haka wajibi ne malamai su gyara wannan. An gane ko? Wanda ya haddace da gaske hadda, in laushi a ce laushi. In gane? Ba an koma irin abin da ake da ba, yake yana cewa an yi zuku. Zukun nan kana jin karatu ne? Mutum ya zo kawai shi kenan, kowace sura ba zai iya aya 5 a cikinta da ka ba, sai a ce ya sauka. Amma babu da ya sani. Aya ma in ka ce masa aya kaza a wace sura take bai sani ba. To yanzu wasu haka suke so su dawo da shi. Yanzu in dai ba wanda yake gwagwarmayar musabaka ba, to ba kowane makaranta ne zaka je ka ga ana yin hadda da gaske ba. Wallahi mu ka Allah ya taimake mu ta gaske, yaran mu sama da 80 da gaske hadda suke. Amma fa wasu wurare da yawa daurin dosano ne kawai. Duk yaron da ka zo ka cirke shi ka riƙe shi, to sai ga abu yana nema ya gagara. To kaga ya kamata in an haddace ya zama an haddace. Amma shi Qur'ani baiwa ne, Allah yana ba wanda ya ga dama. Na sha faɗa, na ga yaro ɗan ƙarami yana primary 5 ya haddace Qur'ani. A gabana ya haddace Qur'ani yaron nan aji 5 na primary. Inda wani ne ya ga mun sai in yi mamaki, amma a gabana ya haddace, a wajena ya haddace. To kaga wannan baiwa ce daga Allah kawai. Kuma abun mamaki, in an zo ana daura a Ramadan kullum yana tsokane shi, da yanzu kan ya girma, je masa kai kana ban mamaki. Yan gan shi da gorarsa ta ruwa yana cin dibino, sai na ce masa na ga mahaddacin Qur'ani baya azumi kuma Allah ba zai kama shi ba ranar tashin alkiyama. Eh, mahaddacin Qur'ani baya azumi kuma Allah ba zai kama shi ba. Eh, bai kai ba. Ka gane ko? Kaga wannan baiwa ne Allah yake wanda ya ga dama. To Allah yana dama ya ba mutum Qur'ani a duk lokacin da ya ga dama, amma kuma ko shekaru nawa kai in dai kana yi Allah zai baka. In jama'a da kowa zai ɗauki daidai da shi ba zai iya ba. Da Allah yanzu kar mu yi zari in ce A koya min alif lam mim, sai gobe kuma. Lala jama'a, duk cikin mun nan tsakaninmu da Allah, alif lam mim zuwa gobe waye ba zai iya kawo ta ba? Don Allah. Jama'a, duk za mu iya. Awa 24 za mu iya. To gobe an zo zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Bakara ayoyinta nawa? 286. Ya kai kwanakin shekara? To kafin shekara kowa ya haddace Qur'ani, ya haddace Bakara, ya zama gangaran. Idan kana yin aya ɗaɗɗaya, shekara 10 da 'yan watanni kaɗan ka zama gangaren ɗin Ƙur'ani. Shi kuma Ƙur'ani wani hikimarsa shine wanda yake ɗaukan aya ɗaya, to in yana ɗaukan, in yayi ka wasu kwanaki ko wasu watanni yana yi, to ƙwaƙwalwansa sai tafi ƙarfin aya ɗaya, sai ya koma ɗaukan aya biyu. Ba wanda yake da wani abu sai Ƙur'ani. To idan ana tafiya nan gaba, to ƙwaƙwalwansa za ka ga tafi ƙarfin aya biyu, sai ya koma. Ka je ka ga ajujuwa, yaro lokacin da aka maka shi yana hadda, ka ba shi aya ɗaya, in ya zo in yi wasa sai ka tafke shi. Amma wata ran sai ga yaron nan ana ba shi shafi, washe gari yana kawa. Sai ga wata ran yaron yana kawo shafi biyu. Sai ga wata ran yaron yana, kana ce masa in ya kawo uku, sai ka ce da Allah dakata haddan kan nan, sai gobe ka karisa, bari wa'annan masu kaɗan kaɗan ɗin su yi. Shi wancan wanda yake gari kagara kawon yanzu shi yake kawo wannan. To ko aya ɗaɗɗaya kake, shekara 10 in Allah da motsi ka zama gangara. To in aya biyu ne, ka ce mun shekara 5 kenan. To in aya uku uku ne fa? To ashe da za a daure za a yi, ko ba ka wani jama'a? Inda kowa zai yi plan. Akwai ranar da kake fashin dumame? Na ba ma fashin dumame. To da ita ma mu daure mana, ko ba ka ba jama'a? Dumame dan mu rayu ko shi kuma wannan dan mu shiga aljanna. To tunda ba mu bar dumame ba, kar mu bar wannan, mu gwada mu ci dumame mu rayu, mu siyi wannan dan mu samu aljanna. Allah, inda za mu ɗau wannan himman zuwa baɗi, to da za ka sha mamaki. Allah malam, na ga matar aure, babbar mata da 'ya'yanta, ta hasala ta ce sai ta yi hadda. Allah, yanzu magana da nake mana ba a kai shekara 2 mai kyau ba, ina ga yanzu haka tana suratul Tauba kuma hadda. Allah, daga Bakar yanzu tana suratul Tauba kuma hadda. Allah, ba a kai shekara 2 mai kyau ba kuma ta haddace, in ka kama duk inda kama wannan wajen ta iya. Masa ga kwanan nan tsohuwa shekaranta 63, an yi bikinta da murnanta, ga certificate ɗinta, ta haddace Qur'ani, ta ce kusan shekara 30 ta yi tana yi. Himma ne. A Wisal ga ana maganan wata dattijuwa, ta ce shekara 32 tana yin asusu na zuwa Makka, sai da ta je. Amma yanzu kaga dukkanmu nan da kake gani, yawanci abin da muka ɗauka sai in na tara kuɗi sun zo mun sannan in je aikin haji. Ko ba haka ba ne? Yanzu dukkanmu na wanda ya kaddara cewa daga nan zuwa shekara 15 zan yi asusun zuwa haji, wallahi wani kafin shekara 15 ɗin ya je. Je ka gani abin da yake faruwa a ƙasashen Malaysia da waye, wani zai fara ba wa gwamnati ajiya, akwai 'yan bukin ɗin shekara 10, in shekara 5, in dai da rai zai ce sai je sai ya je kuma. To iyayenmu da suka fi muhimma, kakanninmu, su ba da kafa suka tafi ba. To in me yanda ya je da kafa, kai kuma asusu za ka yi ka tafi a jirgi, ai ya fi ka shan wahala. To yawancin mu ba mu da plan ne. Ko da gida ne, sai ga mutum ya matsa, ni ba zan tashi anguwanmu ba, an ce je can ga wata can tsohon sabon wuri an bai, haba ina zan koma jeji? Ba koma jeji ba ko? To da anguwar gidan naku a jeji yake da. Shugaban malamai na ƙasa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya tara da ne da yawa sama da 30 ba wanda yake da gida, ya ce dukkan ku sai kun yi gida. Allah ya gabata malam, zaka saya mana fegi ne ko? Ya ce ba wani, ku za ku saya, ku za ku gina. Kowa su ya ce duk ran da ka je kai a caban ka bulok ɗaya, wallahi mal a lokacin da ake ba da sama da rabin sun mallaki gidan kansu. Ka gane ko? Yau a dashi can, ka taba can cikin abin da kake samu, ka san saurayi da shirme, ka samo 1000 duk ka je ka batar da su, gobe ma za ka samu. Ka yi maleji mana ka aje 500, ka sa samun kaza. Wata ran ana fidda wani fegi, wani ya matsu, sai ya ga ka saye shi. In ka saye fegi ba ka gama da wannan ba.
Kana zuwa kana ba mai siminti kuɗi mai amana, wata ran buhun siminti na nawa, a ce maka 20. Sun kai a fara buga blok, an yi kaza an buga, sai wata ran ikon Allah sai ka ganka a cikin gidanka. Wani ɗan agaji daga cikin 'yan agajinmu yana gidan haya, ana kokuwa kawai sai wata ran ya zo mun da wani hoto. Ya zo mun da hoto, wallahi wannan wata bazawara ne ta matsa tana son sa, waye waye ya magana. Sai na ce masa wai kuma ta ce ai yanzu ba yanzu za a yi aure ba. Sai na ce masa malam dakata, ko budurwa ne in ta samu mijin aure babanta ba zai ce ba yanzu balle bazawara ba. Na ce ni kam in dai za ka ji magana tun da ka kawo mun, ka rabu da harkan nan, ka yi ƙoƙari ka yi muhallinka, in ya so komi ka yi. Ransa kan ya ɓaci, dan ni na rantsi da Allah in dai ka zo mun na gaya ma gaskiya ko da ranka zai ɓaci. In ya so daga baya za ka gane cewa ina son ka kuma, amma na gaya mar ransan ya ɓaci, ya je ya yi gida, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai wata rai zo na ce ma Allah ya ma albarka, gani nake kaman gidan nan kai ka bani. Ka gani ko? To ashe kenan me duk wanda ya yi himma da ikon Allah zai yi. In ana baka mashin na haya, ka kaddara cikin abin da ake baka nan kana saving din wani abu, ka kaddara ya Allah na yi niyan zan sayi mashin nawa na kaina, sai dai na ba wani. Wallahi wata ran in Allah da sai tarihi sai haka ya kasance. Na fatan jama'a mun gane wannan. Allah ya taimake mu.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Hafiz Babangida Abdullahi tare da ƙarar sa Hafiz Asma suna Allah saka da kai. Halin yanzu zamu nemi taimakon agaji a zaga da nemi taimako ciki da waje. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tusaluna. Allah ya ce lalle da sannu sai an tambaye ku yayi aka kare da wannan alqur'ani. Allah ya taimake mu. Was'al man arsalna min qablika min rusulina. Allah ya ce tambayi wanda na aiko kafin kai cikin manzanninmu. Aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Allah ya ce na sanya koma bayan Allah mai rahama wani abun bauta da ya zan abauta masa ba Allah ba, tun daga annabi Nuhu har zuwa annabi Isa an yi haka. Ma'ana amsar ba a yi haka ba. Ma'ana ana tambayan manzon Allah ya je ya tambayi dukkan manzanni. Annabi Nuhu Allah ya ce abauta wani Allah? Annabi Nuhu zai ce maka a'a. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. An aiko annabi Nuhu ya ce ba ku da abun bauta sai Allah. Annabi Ibrahim haka ya faɗa, annabi Shu'aibu ya haka ya faɗa, annabi Salihu, annabi Musa, annabi Isa, duk annabawan Allah. Aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Akwai wani abun bauta bayan Allah da ake bauta masa? Ma'ana babu wani abun bauta. Abun bauta guda ɗaya ne, shine Allah. Shine tunda shine har yanzu. Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Shine al-ma'budu fis sama kuma al-ma'budu fil ard. Shi ake bautawa a sama, shi ake bautawa a ƙasa. La ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wanda ya riƙe wannan to shine ya samu aqida, shine wanda zai rabauta ranar tashin alkiyama. Amma wallahi komin aikin da kake yi, ko a Ka'aba kake kwana, ka zo wata rana ka kwana a maqamu Ibrahim, wata rana ka shiga Rauda ka kwana, wata rana ka je ka kwana a Baitul Maqdis. Ba ɗaukaka ya kare ba jama'a. Rauda manzon Allah ya ce dausayi ne daga dausayin aljanna, to ka kwana a Rauda, ga Ka'aba, ga maqamu Ibrahim, ka kwana a Safa da Marwa, ka kwana a Baitul Maqdis. In baka da tauhidi kai aikin banza sai ka shiga wutar jahannama. Amma baka taba zuwa waɗannan wuraren da na irga ba, baka da sisi, baka je haji ba, baka yi zakka ba, saboda baka da kuɗi, ka yi sallah, ka yi gwargwadon aiki, aikin ka bai da yawa, amma ga tauhidi da rahamar Allah zaka shiga aljanna. Allah ka tabbatar da mu akan aqida ingantacciya. Walaqad arsalna Musa bi ayatina. Allah ya ce haƙiƙa na aiko annabi Musa da ayoyina ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da 'yan majalisan fir'auna. Faqala inni rasulu rabbil alamin. Yace lalle ni manzo ne na Allah ubangijin talikai. Allah ya turo fir'auna, Allah ya turo annabi Musa zuwa ga fir'auna. Shi fir'auna ga wani kangararren bawa ne, mun gane ku, an ce sunansa Mus'ab ne, amma shi fir'aunan suna ne na mulki. Mun gane, fir'auna suna ne na mulki. Yanzu a Najeriya duk wanda ya sarki a Maiduguri sunansa me? Kaga Shehun Borno ake cewa. A Adamawa fa ba Lamido ake cewa ba? To kaga sunan sarauta ne. To su yanzu duk wanda ya sarki a Ethiopia ana ce masa Najashi.
Duk wanda ya yi sarki a Turki sunansa Khakan. Duk wanda ya yi sarki a Misra sunansa Aziz. Duk wanda ya yi sarki a cikin Ƙibɗawa sunansa Fir'auna. Ma'ana Fir'aunan ba ɗaya ba ne, an yi wani Fir'auna, an yi wani Fir'auna, an yi wani Fir'auna. Amma Ƙur'ani yanzu yana magana ne da Fir'aunan Annabi Musa. Amma duk wanda suka gabace shi a wannan mulkin sunansa Fir'auna, shi yasa ake ce musu Fara'ina. Fara'ina ɗin jam'i ne na Fir'auna. An gane? Amma shi Fir'aunan da ya zamani da Annabi Musa shi ya fi kowa kangara. Shi yasa in kuna duba wasu malamai suna ta faɗin wasu maganganu, duk da cewa tarihi ne zai iya zama haka, zai iya zama ba haka ba. Suka ce bayan sunan nashin da ba haka ba ne sunan shi, an ce kuma kangararre ne, ɗan taurin kai, kafinta ne. Aka ce daga baya koma tallan kankana. Shaidani na tun yana yaro, aka ce ya bar mamarsa tana cewa ka zo ka, sai yana ce mata ana aun, zan taimaki kaina da kaina. To sai ake ce masa farra'anun, ma'ana mai taimakon kansa da kansa nan ya gudu. Da Larabci ya juya sai ake cewa Fir'auna. Amma yanzu ba wanda yake da a ce masa Fir'auna. Ko kafir, ba kafirin da yake son Fir'auna, ba musulmin da yake son Fir'auna. Fir'auna yayi bakin jini saboda me? Mugu ne. To shi Fir'auna ya ce shi Allah ne, ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, in akwai Allah ma ba wani sama da ni. Ya ce ana rabbukumul a'la, in kuna da Allah ma ni ne babba. Ya ce wa Annabi Musa sai ya azabtar da su, ya ci gaba da yanka jinjirayen musulmai. An ce Fir'auna ya yanka jinjirin musulmai 12,000. Duk wanda aka haifa namiji ya yanka shi. Saboda me? Bokaye sun ce za a haifi wanda zai ƙwace masa mulki, amma ya manta da kudura da ikon Allah. Sai aka haifo wanda ya zo ya rene shi, ya ba shi abinci, ya yi komai, kuma ya zan sanadiyan tafiyan mulkin nashi. Ka gane cewa in Allah ya ce abu sai ya yiwu, sai dai a ja dogon kwana, amma abun nan sai ya yiwu. To yanzu an gama duk abun da za a yi ne, shine Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina ila fir'auna. Na aiko Annabi Musa da ayoyi nun zuwa ga Fir'auna. Mana ayoyin nan masu yawa, ko dai wancan tis'a ayatin bayyinat. Allah ya aiko Annabi Musa da ayoyi guda tara, akwai al'asa, akwai al-yadul bayda, akwai at-tufana, akwai al-jarada, akwai al-qummala, akwai ad-dafadi'a, akwai addama. Duk wa'annan ayatin mufassalat. Duka wa'annan Allah ya aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna. Me yasa aka ce Allah ya aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, ba a ce an aiko Annabi Musa da Haruna ba? Akwai wajen da aka ce an aiko Annabi Musa da Haruna, amma mafi rinjayen ana cewa an aiko Annabi Musa, saboda Annabi Musa shine shugaba. In an ambaci shugabansa an ambace shi. Kun gane? Idan shi Annabi Haruna ya samu annabta ne da alfarma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna aki. Kaga shi alfarma ne. Allah ya ce shi ma ya bashi, ya zama annabi, ya zama manzo. Kaga kenan Annabi Musa shine shugaba wannan abu nan. Duk da cewa a wata riwayan an ce Annabi Musa ya girme shi, wata riwaya kuma an ce Annabi Haruna ya girmi Annabi Musa. Shi yasa Annabi Musa annabin Allah ne, Annabi Haruna annabin Allah ne. Annabi Musa manzo ne, Annabi Haruna manzo ne. Amma in ana tafiyar, Annabi Musa shine shugaban Annabi Haruna, dukkan da tare da cewa dukkan su mursalai ne, dukkan su Allah madaukakin sarki ya turo su. Amma ku gane, saboda rayuwa ba hasada ba bakin ciki, Annabi Musa shi Allah ya zaɓa, sai ya ce wa aki Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni. Ya Allah, dan uwana Haruna ya fi ni iya zance magana, ya Allah ka aiko shi tare da ni ya dinga gaskata ni. Qala sanashuddu adudaka bi akika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma antuma wa man ittaba bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Cewa ba za su iya isan wajen ku ba in Allah da kai da waɗanda kuka bi ku ne za ku yi rinjaye. Ma'ana me yasa abin da nake so nuna mana a nan, ya ce wa aki Harunu huwa afsahu minni lisana, ya fi ni harci. Jama'a, fi sabilillahi, idan an zo yin aiki, idan aka ture muku taimako masallaci ko za a yi wani aiki a masallacin ku na kamsalar ko a masallacin juma'a ko a wani waje, idan kai liman jawabinka ba zai yi ƙarfi ba, kasan wani ya fi ka iya jawabi, in ka ce yayi aka yi nasara an faɗi.
In kai shugaban kwamiti kasan jawabinka ba zai yi ƙarfi ba, wani ko ba shugaban kwamiti ba ne yayi jawabi aka yi nasara, an faɗi? Ba a faɗi ba. To kaga Annabi Haruna shi aka turo Annabi Musa ya ce amma aki Harunu huwa afsahu minni lisanan, ya Allah ya fi ni iya bayani, aiko tare da shi. Ashe wajen da ake so a isar da bayani, in ka tayi kace wani tashi kai bayani, aka yi nasara, wallahi daman nasaran ake nema. Me yasa da sahabbai suka yi hijira zuwa Ethiopia, duk da yanzu yana Tigray, yana Eritrea ne yanzu wurin, da aka zo za a zo a yi mukabala a gaban sarki, suka ce in fa magana ne a gaban jama'a wanda ba zai kawo ba sai Ja'far. Ja'far, mu je mu ce kai ne shugabanmu. Kun gane ko? Hakan aka kawo aiki jama'a, aka ga aikin nan ana da bukatan a yi jawabin da za a gane. Wallahi wanda aka san in yayi magana za a yi nasara, a sashi yayi magana. Wallahi kai shugabancinka bai faɗi ba, limancinka bai faɗi ba, ladancinka bai faɗi ba, nasara aka yi. Me yasa lokacin da za a yi kiran sallah aka zo aka ce ya za mu yi sanar da musulmai sallah, wasu suka ce a kunna wuta. Annabi ya ce mun zama majusawa kenan. Wasu suka ce a daki ƙararrawa, ya ce mun zama kiristoci kenan. Aka ce to a tafi aje a sake tunani. Sai ga wani ya kwanta cikin bacci, sai ga wani ya zo mafarki, ya zo masa cewa in koya ma abin da za ku yi, ce koya mun. Sai ya koya masa kiran sallah. In kun duba a hadisin sai aka ce bi tarji'in wa bi ghairi tarji'i. Ya koya masa da tarji'i shine Allahu akbar, Allahu akbar, in mu ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sai ya zo ya kasa ɗin nan, sai abun nan, sai ya koya masa ba tarji'i kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, ayi tazarci. Ma'ana akwai wannan, akwai wannan, duk wanda mutum yayi. Da ya zo ya ce ya Rasulallah, ni fa na gani a mafarki na wani ya ce ya koya mun me za mu yi a sallah. Manzo Allah ya ce faɗa mu ji. Da ya kiran sallah sai manzo Allah ya ce inna la ru'ya sadiqa, ya ce mafarki na gaskiya kenan. Amma ka san me annabi ya ce? Sai ya ce allimha bilalan fa innahu a'la minka sauta. Ya ce je ka koya wa Bilal, ya fi ka sauti, shi zai zama mana ladan. Ai da sai ya tada rikici ya ce to ai ni Allah ya ga dama ya sa a nuna mun a mafarki. Bai ba, saboda mai fatan ayi nasara ne, fatan nasara ne. Taka duk wanda kaga ya zo ya kankame abu cewa in ba ni ba, to ran da ka mutu kuma ya za a yi kenan? Eh jama'a, ran da baka nan ya za a yi? Ran da ka za jama'a, kowa da ka gani akwai gudunmuwan da zai bayar. Yanzu wani an ce fi sabila sai ya fi kowa ba da kuɗi, amma an ka zo ka ce ya zo ya yi jawabin minti 5 a nan, sai numfashinsa ya ɗauke. Ko ba haka ba? Wannan abin da ka ga yanzu muna yi ɗin ana ta zura mana idon na Allah, yanzu wani zai ce ka suka sun ji daɗi haka, wani zai faɗa ya ce ya isa ya zo nan yi magana. Wani fa ya zo ya yi sallama kawai sai ya ji kansa na hajijiya. Kullum ina faɗa muna comprehensive, ana MSS, kullum muna wa'azi, muna wa'azi. Inda zai sami Amir da Allah ina so a taimaki ni ma zan fara wa'azi. Ta abu yayi kyau fa, bismillah. Shikenan haka kaman benci haka ya zo ya dafa, malam ya ga idanu sun masa haka, ya na ga yana mun haka. Kaga idon sai yanda haka ɗin nan ko kafta su baye ni har na tsori na ɗauka rashin lafiya. Na zo na ce masa, ya ce zaunar da ni, zaunar da ni, zaunar da ni. Na zaunar da shi, na ci gaba da wa'azi. Da aka gama sai da aka watse sai ya ce mun don Allah daga yau ko rufewa da addu'a kar a sake sashi. Ya ce wallahi da ba dan na zaunar da shi ya faɗuwa zai, sai ga ajin yana ta masa. Ka gane ko? To shi ma kuma akwai wajen da zai kare wanda ni ko ba zan iya kare wajen ba. A gane ko? Wasu suna makaranta, wani bai da basira sai ya kasa gamawa, aka kore shi ya tafi. Yake nan an fito ana ta kewaye kewaye, sai gashi da katuwar tractor ya zo ya yi boris, ya je ya zagayo, ya ce ina masu ilimin, ku zo ku jata. Babu shi ma ga iliminsa, ilimi ne. Malamin mudala suna ba da wannan misali. Ana tafiya da wani sai yana tambayar sa, malam ka iya turanci? Ce wallahi baya jin turanci. Ce kai asarar rayuwarka, ba ka jin turanci a wannan zamani. Shikenan a ta tafiya aka zo bakin ruwa suka hau kwale-kwale, ana ta tafiya, ana ta tafiya, kawai malam sai ruwa ya haukace, a daki nan, a daki nan, kwale-kwale da ya sama da su sai ya kifa su. Shi wannan ba turanci amma akwai iya ruwa. Kawai ya sa ya kama iyo. Wancan malam ya ka taimake, ya ce daman baka iya ruwa ba, ya ce wallahi ba, ya ce ka halaka. I ga turanci ba iya ruwa, shi ko nan ba turanci ya iya ruwa. Yanzu wa ya halaka jama'a?
Ba shi ka kowa da ranarsa jama'a, ba na kushewa. Wala duk wanda kaga yana ga a ni ina da kaza yana kushe mutane, wallahi shirme yake, wallahi shirme yake. Kowa da ranarsa, in an zo ranarsa wallahi zaka sha mamaki. Sai ga shine sarki. Allah ubangiji ya taimake mu. Lokaci ya mu yi matsaya nan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.
Allah ya sa.